أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin gashin hammata. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 240 daidai, babul aini, babu da yake magana akan harful aini. Ya ce duk wanda ya mafarkin gashin hammata ya ga ya aske ta ko ya tuttuge ta, dan wasu na tuttugewa, to lallai hakika in ana bin shi bashi zai biya bashin, idan yana da wani ɓacin rai zai wuce. Wasu suka ce gashin hammata fa mace ce fa, ko kuma a'a, gashin hammata wani wuri ne da ake shuka, kamar gona ce da ake yi mata shuka. Saboda gona ana yi mata shuka a sare, a shuka a sare, shi ma wannan gashin yana fitowa ana yanke shi. Suka ce a idan mutum ya yi mafarkin ya sare ko ya aske gashin hammatarsa, to mewa zai saki matarsa ne, saboda gona yana yin nuni a bisa mace. Hunnal a nisa'ukum harsul lakum fatu harsukum an shi'tum, matan ku tamkar gonakin ku ne. Saboda haka kaga tunda aka fassara da mace, to in kai kana tuge gashin hammata, to mewa sakin mace ne. Saboda haka babi da yake da alaka da gashin hammata yana da tsawo, yana da bayani mai yawa jama'a, sai dai mutane su riƙa ƙoƙari suna bibiyan mu a lambobin mu na WhatsApp da muke sa editing ko kuma na bugawa, kila su ƙara samun wani bayani, dan wani in yayi gashin hammata ya ga yana aske shi ya zama mashi alkhairi, wani kuma kila sharri zai zama masa. Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku fatan alkhairi.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.